Mutanen Musawa, ku tafi nan Kankara, ai an yi mulkin a Kankara, ku tambaya aka yi shi, me ya canza, me ya ce balle yau? Saboda haka mutane, abubuwan nan ga su a karara, ga su a hili. Saboda haka in dai kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Gina mutane a duniya shine ci gaba, ba gine-gine ba, in ji Gwamna Aminu Bello Masari. Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya bayyana haka ne a wurin taron ganawa da dattawan shiyar Funtuwa akan kwamitin da aka kafa domin sulhuntawa tsakanin 'yan takarkari na shiyar tun bayan kammala zaɓen fidda gwani da jam'iyyar APC ta yi a baya. A yayin gabatar da jawabin shi a ranar Talata 1 ga watan 11 na shekarar 2022, Gwamna Aminu Bello Masari ya ci gaba da cewa.
Wato ya kamata ku mutane da kuke nan ƙasa ku fahimci wani abu. Mafi yawa irin mu na can sama, abinda muka ɗauka ci gaba ba wani ne ci gaban ba. Ci gaba yana nan ga gina mutane. Gina mutum ya yi gina hanya, ya yi dogon gini, ya yi kantarariyar mota, ya fi ka zo ka gida ka sha wasu minti ka ce nan gidan wane ne ko nan wuri kaza ne. A'a, shi mutum in aka gina shi to zai yi wa kanshi wannan. Kuma ku lura da wani abu guda, da ta da can idan an yi sabuwar unguwa sai an fidda hanyoyi, an fidda hanyar ruwa, an sa itatuwa, an kwalbatoci, sannan sai a zuwa mutane hila ya ce ku zo ku gina. Yanzu da an buɗe sabuwar unguwa a nan Musa aka ce ga hilaye an ba mutane, kafin gwamnati ma ta zo ta hanya mutane sun gidajen kuma suna kai kansu gida. To kun ga ashe mutane ya kasance suna da abin gini wanda an ba su hili za su gina, ya suka gina hanya su ba su da hilin gina gida. Don ka gina hanya mutum bai da abun hawa hanya, ina ruwan da ita, ina ruwan gini da gada. Amma shi mutum idan aka gina shi to shi kenan an gina wani abu mai ɗorewa har ƙarshen zamani. To ya kamata mutane mu fahimci kamar yadda an zo zaɓe za a faɗi irin mutanen, yawan mutane a nan ƙaramar hukumar Musawa da duka sauran ƙananan hukumomi, cewa irin mutanen da aka tallafawa. Kai kana yawo da babban riga kila 10,000 ba wani abu a wurinka. Wancan ba ƙauyen da ya hito daga Kurkujan, a Kurkujan ma wasu 'yan gidaje na ƙarƙashin Kurkujan, idan aka ba ta 10,000 ko 5,000, an ba ta jari na rayuwarta da 'ya'yan da ke ɗakinta. Wannan shi ne gina mutane. Duk duniya yanzu sun yi ittifaki cewa babban hanya kawo ci gaba gina al'umma. Ƙasashe wanda da yawan mu nan kila ba za mu fahimta ba, da suka ci gaba, musamman kamar India da ta ci gaba, ba ruwanta da man fetur, ba ta ma da shi, ba ma'adanai gare ta, ba ta ma da su. Sai suka mai da hankali a kan gina mutanen. Da suka gina mutanensu ta hanyar ilimi, sai mutanensu suka yi noma, sai suka ci da ƙasar, suke hidda waje. Ƙosasshen yaro da ƙosasshen mutum ya yi mai da hankali wurin koyon wani abu ko na sana'a ko karatu. Saboda haka wa'annan makaryatan za su zo da sabuwar ƙaryarsu, amma abin da su yi magana su ce babu tsaro. To sai ka ce masu kamar yadda gwagwaren Katsina ya ce, Mun ji babu tsaro. A 2015 mai zuwa masallaci bai iya zuwa sai an caje shi, mai zuwa coci bai iya zuwa sai an caje shi, kasuwa ba ta ci hankali kwance, ba a taron suna da natsuwa, ba a taron sallah da natsuwa, ba a taron ɗaurin aure da natsuwa. Sannan daga nan Musawa idan za ka je ko Funtuwa ko Kaduna, mafi sauƙi baka haɗu da gate gate na 'yan sanda da soja ba, sai ka haɗu da aƙalla 20. Kuma mun san haɗarin 'yan sanda a gate da haɗarin soja toll gate ne. Saboda haka tafiyar da za ka yi ta awa 3 sai ka yi awa 10 sannan ka yi ta. Ka yi asara awa 7 ta rayuwarka, ƙarfinka, dukiyarka, sannan kuma ba kwanciyar hankali. Yanzu saboda Allah akwai wanda za shi ga nan Funtuwa a ce jakar da ya ɗauko wanda ya sa kayan shi sai ya cire zip ɗin an caji, ko mace da ta zo da jakarta da sirrin nan nasu na cikin jaka a ce sai ta buɗe su. To amma sai a ce ba a ci gaba ba. Su sun kawo mana bamamai, mu yanzu mun zo muna fama da masu satan mutane. Kuma in Allah ya yarda yadda muka fara ganin haske kafin ƙarshen shekarar nan, in Allah da sai abin ya dawo yadda ba zai zama musifa.
Tunda aka ƙirƙiri ƙasar nan har ya zuwa yanzu, babu shugaban ƙasar da ya fito da ayyukan da zai biya talaka kai tsaye kamar shugaba Buhari. Daga bisani gwamnan ya ƙara da cewa ya kamata mutane su fahimci cewa abin da muka ɗauka ci gaba ba shine ainihin ma'anar ci gaban ba, saboda gina mutane shine ci gaba ba gine-gine ba. Wakilan Mobile Media Crew sun rawaito ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, yayin da yake yabawa da irin nasarorin da kwamitin ya samu, inda ya ce shiyar Funtuwa ta zama abin koyi ga sauran shiyoyin jihar Katsina.
Ta yi abin koyi ga dukkan shiyoyi na jihar Katsina. An yi kwamitoci na sasanci, wannan shiya ta Funtuwa ita ta zo na ɗaya wajen ganin ta sulwanta 'yan jam'iyyar APC a jihar Katsina. Allah ya saka ma shugabannin da suka jagoranci wannan sasanci. Kowa ya sani da inda aka buga siyasa ba a bari a kwashe, amma kuma daga ƙarshe mutane suna amincewa da hukuncin Allah, suna yin saduda, suna bi su raya wannan jam'iyya ta mutu APC. Duk abin da muke gani, duk yadda muke da sunaye wa'anda iyayenmu suka raɗa mana, ranar zaɓe ba za mu ansa sunayenmu ba. Ranar zaɓe sunan jam'iyyar APC shi ne za mu ansa, shi ne za a zaɓe mu a wannan matakin. Don haka ya zama wajibi gare mu mu mutunta wannan jam'iyya, mu taimaki wannan jam'iyya, mu ma wannan jam'iyyar sutura kamar yadda ita jam'iyyar ta yi mana sutura a duka matakan da muke. Don haka muna kira ga jama'a mu yi la'akari da abubuwa da dama, kar mu biye ma wa'anda suka shirya su ci banza a zaɓe na 2023. Zaɓe na 2023 zaɓe ne wanda jama'a za su yi bisa cancanta, bisa gaskiya da ƙarya. Kowa ya kalli 'yan takarkarin jam'iyyar APC tun daga na majalisa har na shugaban ƙasa ya san cewa an tsaye da nagartattun mutane masu kishin al'umma, masu son al'umma, masu son su kawo ci gaba ga al'umma a wannan ƙasa tamu. Mu a jihar Katsina Allah ya yi mana gyaɗar dogo domin muna da shika-shikan mutane wa'anda suke jikin mai girma Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ne da amincewa Allah zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Kowa ya sani mai girma gwamna amini ne na Ahmed Bola Tinubu. Kowa ya san shi ne coordinator na tahiyar ɗan takarar shugaban Ƙasa a jihar Katsina. Don haka duk wanda ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi Aminu Bello Masari a jihar Katsina. Kowa ya taimake shi ya zama shugaban ƙasa, mun tabbatar da muna da uwa a murhu. Kowa ya san tarihin Najeriya ya san alaƙar Sanata Abu Ibrahim da ɗan takarar shugaban ƙasarmu. Kowa ya tabbata in ya zama shugaban ƙasa, amini ne, aboki ne, har cikin ɗakin da yake kwana da iyalin shi yake shiga. Kowa ya san cewa jihar Katsina ta yi babban kamu. Idan Allah ya ba shugaban ƙasarmu gwamnati, kowa ya san cewa Ibrahim Masari shine waziri ne kuma shine shakikin yaro ne a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Da wannan ina ganin mu jihar Katsina muna da dalilai da dama domin mu zaɓi shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu. Kuma ina son in kira ga al'umma, kowane ne za a yi ma alheri, da a baka rabin kofi ƙara a baka kofi cikakke. Ko da rabin kofin ya zube, kana da sauran rabi da za ka sha ruwa.
A jawabin mataimakin shugaban jam'iyyar APC Alhaji Bala Abubakar Musawa, cewa ya yi:
To ina baka tabbaci a shiyar Huntuwa ne duk wani rata inda ake, ban ce ma babu ba, amma babu wani mutumin kirki ɗan siyasa da ya ce ya bar jam'iyyar APC a shiyar Huntuwa ya zuwa yanzu. Babu mutumin kirki, ina maimaitawa, ɗan siyasa na hakika wanda za ka kira ka dibe shi ka ce wannan an san shi a garin, wannan zai yi ma wani illa, wallahi babu shi a shiyar Huntuwa ƙananan hukumomi 11 wanda dan wani dalili a ce ya bata hiyarka. Da girma gwamna, a ƙara gode wa Allah. Allah ya ma kyan ƙarshe. Shekaru 8 da suka wuce, lokacin da Shema zai bar gwamna, irin abubuwan da ya gani, kai na tabbatar 1% ba za a kai shi ba. Saboda in ka tuna a wancan lokaci yana barin shekara 8, manyan kwamishinonin shi ɗan gani kashe ni wa'anda suka riƙa barin shi haka kai jam'iyyar ta koma ko kan suna bai ita. Kai Allah bai jarabce ka da wannan ba, sai ka gode ma Allah. Mutanen da ke kashe kuɗi a yanzu irin su wannan Musa Adamu, wancan karin gwamnati, amma yanzu Musa Adamu aikin da yake Allah ko ke iya ganewa, ba dan komai saboda ka samu nasara. A wajen ƙadar an da je ran kai ne za ka tilba a kullum kwaci kawur in ko ka je babban gari mai ƙananan hukumomi uku, kwamishina Hamza Sule ya tsare ma duk abin da ake, kwamishinonin ka ne, ba lokaci ba ne da suka bar wurin. A dole ka gode ma Allah, Allah ya yi taka kuma ka samu natsuwa. In Allah ya yi ta wato ne a yanzu yadda ka gani, wallahi abin da ya rage mata mutuwar zuwa ya take. Kuma in ka koma garin ka kawur lalle za ka yi hanyar ƙofa ko ka gani, za ka ga lokacin da ka yi shugabanci da wata wace jam'iyyar, yanzu kuma da wata aka kuma jam'iyyar PDP din. Saboda haka wannan kawai ya yi zama girma gona ya gode ma Allah. Idan muka dawo nan karamar kuma kada girma Sanata Abu Ibrahim Musa dai, falila alhamdu, mu 100% za mu shanya zaɓe. Abubuwa da yawa sun waru ko suna waruwa wanda mu jam'iyyar APC muke ganin a jihar Katsina mun yi kowa cin gaje ta dangane da mukamai, abubuwan arziki da abubuwan da ya isa, da kuma waɗanda ke jagorancin, da kuma 'yan takarar da Allah ya hore mu. Allah ya hore mu 'yan takarkari masu ƙarfi waɗanda ke shiga, wanda ya mun kai da ya wasu ƙananan hukumomin. Saboda haka da mu Musawa, mai girma sanata, hankalin ka kwance, in Allah ya yi ta jagorancin da ake bamu na ƙarƙashin wannan dattijo Alhaji Abdullahi Imam, za mu gama lahiya, za a ga akwatin mu cike. Ko yanzu yanzu nan ka taga ga bakin abu, akwai limaman Izala da ɗariƙa da 'yan agajin su. Ɗan takararmu na majalisar wakilai na Musa da Mata zai ba su mota huɗu na 'yan agaji na manyan masallatan Musawa da manyan masallatan Matazu. Motocin da wannan yaro ya bada da abin arziki ne, wallahi sun wuce abin da za a ce mu dai Musa. Kuma abin da ma da kuskure in gaya, ayyukan da mai girma gwamna ya mutum Musa, an kaci kwalta, an nemi da kwatoci isassu, Musa ta dawo Musawa, haka ya ta kwatar garin Matazu. Wallahi sai mun nuna mun gani abinda mai girma gwamna Masari ya yi makaramar hukumar Musa. Yanzu aka shiga cikin gari za ka ga irin hanyoyin da sai mun na tabbata ko garin su da yi shi ba, wanda na kaso ko tsoron mu ko kuma tunanin ne, amma dai ana neman a yi mamu lulai lulai. Saboda haka nan mu ma sai mun yi lulai lulai a jam'iyyar APC. Bayan gama, ina son mutane ku fahimci wane ne mata ko mai girma
Mu a Musa da mu tazo duka ba bakon ba ne, ɗan nan namu ne. Ko ya zama mujaddadin jikan wajen matar shi ya zama ɗan Musa, ko kuma alaƙar shi da mutanen da ya alaƙa da su a Musa wai irin shi wannan yaron Abdullahi Aliyu, wanda mun san in an yi gwamnan yadda muka ci gajiya ta Masari, wallahi haka za mu ci gajiyar wancan gwamnatin. Saboda haka babu da bare in ka ɗauka mataimakin gwamnan bai da dangantaka irin wanda ke tsakanin shi da Abdullahi Imam, ita ma dole mu samu albarka a wannan gwamnatin. Saboda haka ko mai girma gwamnati, muna tabbaci gwamnan ma da zai zo kusan ɗan ƙaramar hukumar Musawa ne. Saboda haka da mu in Allah za mu biya bashin ƙura da ake bin mu, kuma za mu tada da waɗannan abubuwa. Muna godiya ga Allah. Duk wani labari, duk wani cika baki, wai wani ya hita, mu dai a ƙaramar hukumar Musawa ɗaya muka yi tsammani, kuma yanzu a ƙare ta ɗayan ma. Amma in ba haka nan a jijjiga a tambaya da wata wane ne wanda za a ce mutum na siyasa na kirki mai takama da rumfatai a ce wai ya fi tahiyar kan Allah da shi kyauta. Mu APC lahiya lau muke zaune, muke lahiya a Funtuwa Zone, ba mu da wata wargaba. Muna baka tabbacin da girma gwamna, in dai dan Funtuwa Zone, wallahi sai mun yi da kai kunya, sai mun tabbata mu duniya ka mulke mu, ka yi mu adalci, kuma za yi mu adalci. Mai girma ɗan takararmu na gwamna, ɗan takarar sanatar mu jajirtacce ne, ɗan siyasa ne, daga ciyaman na ƙaramar hukuma ya wala yau har ya kawo inda ya kai. Duk wanda ya san mutane ɗan dutse yana ma da wasu abubuwa, shi ba ma falon uku ko falon huɗu. In ka zo ta wajen alheri, gidan shi ka zo da ma ya iya. In ka zo ta hanyar malinta, girmama mutane, mun tari ba da gobe ne. In ka je ma ta cewa kai ka iya na ina jiya da kai mu tare da dutse ne. Saboda haka nan wani alhamdu, mu ba mu da ragon ɗan takara a wannan shiya. Muna da tabbaci, muna da tabbaci in Allah ya yarda za mu yi nasara ba kama ni yaro. Mai girma, sharaɗi na ƙarshe, kamar yadda mai girma gwamnati ya yi, ya sha yi cewa shi bai iya ma kowa arziki, dan inda zai iya ma wani arziki da ya yi daga gidansa bai toniya ba. Amma abin da ya sani mu muka sani ya gagara shine mutunta mutane. Muna roƙo mai girma Dikko da za a gaji mai girma gwamna, nan ne kawai za ku sha bamban. Masari bai azurta kowa ba, amma da ya mutunta kowa, ya darata kowa, kuma shi yake cin gajiyar shi a yanzu. Na tabbata mai girma Dikko in ka ɗauki wannan layi da Masari, wallahi sai mun gama lahiya, sai kuma ci gajiya abin da za mu, saboda mun ka ɗauki gwamnan nan da ƙananan shekaru, ɗan shekaru 53, ba mu san abin da Allah zai masa da Katsina. Allah ya hore mu gata, ba a taɓa demokuraɗiyyar da za a yi a ƙasar nan babu ba. Saboda haka ne mai girma gwamna, mutunta mutane da mai girma Masari shi za ka yi haƙuri. Ka gani har su bala duk iya mai girma gwamna ya haƙuri mu har mun zo yau. In Allah ya ta muna roƙa kai ma gota haƙurin nan, in Allah zai ma abin arziki. Amma batun jam'iyyar APC, duk wani mai karambani, mun ce in ka taɓa bala ka ci banza, in kai magana kan wani ma ka ƙara ci. Amma da ɗan takararmu na gwamna, ɗan takarar dattijan mu gwamna, in ka yi to ka yi ɗi ka ce ga abin da aka yi, to mu na yi a Daura, mun san abin da wara ke ci, mun san kuma abin da ke kasaiwa. Na san rigar da zo da ita kayan maza ne ya zama gwamna, na san kuma wanda nake sanyawa yanzu, na san yadda gida na ke kayan maza ne yanzu, na san wanda ake yi. Saboda haka nan ba wanda zai mamu, ba wanda zai mamu cika baki ko kuri. Wallahi mun san shinkafa ta fara gagara gidanka, amma yanzu Masari kar Allah ya kara ma haƙuri. Dan hakurin ka ke hana ban san muna magana ke bayan baka, amma in aka taba mu, wallahi aka taba ka, za a ji mu, za a gan mu, ko ba mu tsoron kowa, saboda mun san kowa. Wallahi mun san sanda ka shigo da talauci ko mun san muna wari ana kyaman mu, mun san yadda ka mai da mu. A ana labarin shi na Musa bala na cikin masu kuɗi, wancan na cikin masu kuɗi, wancan duk kai ne. Ko kuma yanzu wanda ya haƙurin da kai, amma dai tun gaban ka ne muna ba da haƙuri. Za a ji mu, za a gan mu, za mu kuma tsare mu jam'iyyar mu daraja, kuma za mu kawo Funtuwa Zone in Allah ya yarda. Allah ya agara mana. APC, APC, APC! Na je Nigeria! Nigeria! Katsina State! Katsina State! Funtuwa Zone! Funtuwa Zone! Musa Matazo! Musa Matazo! Ban ji ba! Musa ba! Musa! Ban ƙara ji ba! Mun yi ta kunya, mun gode Allah ba mana.
Da yake jawabi, ɗan takarar sanata mai wakiltar shiyar Funtuwa, Alhaji Muntari Ɗan Dutse, ya bayyana wa jama'ar yankin Funtuwa cewar
Domin ɗinke jam'iyyar mu duk inda aka samu 'yan matsaloli wanda ba aka rasa ba a cikin jihar Katsina da zone namu mai albarka na Funtuwa Zone, shine makasudin wannan taro. Muna godiya ta musamman ga shugabanni da suka yi wannan aiki na musamman wanda aka zo a ba mai girma gwamna shugabanmu, domin a tabbatar da cewar yankin Funtuwa Zone yanki ne wanda yake ya san ya kamata, yanki ne kuma wanda ke goya baya ga wa'annan dattawa namu cikin ikon Allah da ɗimbin isuwanci. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, ranar wanka ba a goyon cibi. Magana ta siyasa a yankin Funtuwa da kuma yankin jihar Katsina, za mu fito cikin ikon Allah da ɗimbin isuwanci domin mu tabbatar da nasarar shugabancin ƙasar nan da shugabancin gwamnanmu wanda yake takara cikin ikon Allah da ɗimbin isuwanci, da kuma mu masu takarar sanata da 'yan majalisar tarayya wanda za mu bi local government local government, ward ward, akwati akwati, domin mu tabbatar da nasarar wannan jam'iyya. Kuma cikin ikon Allah da ɗimbin isoshi, duk wanda ake takara a wannan jam'iyya mutane ne wanda muka sani masu inganci, masu mahimmanci. Misali, idan muka ɗauki ɗan takarar shugaban ƙasarmu, kowa ya ga abin da ya yi a cikin ƙasar nan, musamman a Lagos. Saboda haka kuma ya riƙe mutane ba tare da bambancin addini ba, ba tare da bambanci na ƙabilanci ba. Haka ɗan takararmu na gwamna, kowa ya gan san kowa ya duka rada, kowa ya sani mutum ne mai aƙida, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai ƙaunar ci gaba, ba mutum ba ne wanda yake tunanin kanshi ko kuma a ci amanan mutane ko rashin mutunci.
'Yan takarar jam'iyyar APC mutane ne masu ƙaunar ci gaban al'umma, ya kuma yi fatan Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Shi ma da yake nashi jawabin, ɗan takarar majalisar tarayya na Musawa da Matazu, Janar Abdullahi Aliyu Musawa, ya ce ya ba da kyautar motoci guda huɗu ga ƙungiyoyin addini domin ƙara ɗaukaka kalmar Allah Subhanahu wa Ta'ala a yankin nasu, wanda nan take kuma aka miƙa kowane ɓangare nashi. Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsa akwai shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Bature Umar Masari, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Danja, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai, Hajiya Saratu Sa'a Musawa, shugaban ƙungiyar mata zalla ta jihar Katsina. Taron ya samu halartar ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, Sanata Abu Ibrahim, daraktan yaƙin neman zaɓen Dikko Jobe, Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Katsina, Honorable Musa Adamu Funtuwa, kwamishinan muhalli, Honorable Hamza Sule Faskari, mataimakin shugaban majalisar dokoki, Honorable Shehu Latu Tafoki, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC na jiha, Honorable Shamsu Sule Funtuwa, shugabannin jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa, masu ruwa da tsaki na shiyar, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.